Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 81 na yau zai tashi akan fim ɗin Action. Fim ɗin da yake cika shekaru 5 da fita a watan Nuwamba. An saki fim ɗin Action a ranar 15 ga watan Nuwamba a shekara ta 2019, wanda ya ƙunshi taurarin 'yan wasa irin su jarumi Vishal, Tamannaah Bhatia, Akanksha Puri, Lamki, Aishwarya Lekshmi da dai sauransu. Sannan darakta Sundar C ya ba da umarnin shirin fim ɗin. Fim ɗin Action mai tsawon minti 157 ya fito daga masana'antar shirya fina-finai da ke kudancin Indiya wato Tollywood, wanda aka shirya shi da yaren Tamil, kuma shine fim na biyu da jarumi Vishal ya yi aiki tare da darakta Sundar C bayan sun yi aikin fim ɗin Ambala. Haka kuma shine karo na biyu da jarumi Vishal ɗin ya fito tare da jaruma Tamannaah Bhatia bayan sun yi fim ɗin Katti Sandai. Fim ɗin Action ya ci kuɗi karo 44 kimanin naira biliyan 4 da miliyan 960 yayin shirya shi. Sai dai duk da cewa labarin fim ɗin mai tsima jiki ne tare da riƙe mai kallo da son ganin zuwa ƙarshen labarin fim ɗin, saboda fim ɗin yana ƙunshe da abubuwan da ya kamata a ce mai kallo ya so ya ga ƙarshen su. Sannan fim ɗin ya samu tsaftar aiki tare da fitattun 'yan wasa, amma fim ɗin ya yi rugub da gwiwa a ofishin dillancin fina-finai na Indiya, inda ya mummunar faɗuwar bazata, domin kuwa fim ɗin taka-taka ya dawo da kyar da su ɗan ƙoshi ya dawo da karo 18 kimanin biliyan 1 da naira miliyan 660 a ofishin dillancin fina-finai, abin da ya sa aka bayyana fim ɗin da cewa ya yi mummunar faɗuwar baƙar tasa. Alƙalaman alƙalan manazarta masu hukunci akan fina-finan Indiya sun soki fim ɗin Action da cewa idan aka cire guje-gujen gudun fanfalaki da jarumi Vishal ke yi da jaruma Akanksha Puri a cikin fim ɗin, to fa fim ɗin Action ba zai yi tsayi ba, inda aka ware zaren zamba da gudu kamar an saki jirgin leda a sararin Subhana, kuma an ki a fito fili a ce mana fim ɗin na guje-guje ne ko kuma na tsere. Haka zalika manazartan sun kara da cewa fim ɗin bashi da alƙibla guda ɗaya da zaka iya bayyana asalin yin da fim ɗin ya dosa, domin ku an rasa ganewa fim ɗin na bincike ne ko kuma na ɗauki babu daɗi wato action film, ko kuma fim ɗin na razani ne wato thriller. Sun ce suna buƙata daraktan ya musu ƙarin haske akan inda fim ɗin ya dosa. Manazartan dai sun bayyana cewa duk da waɗannan abubuwa da ke ƙunshi a cikin fim ɗin na action, amma hakan ba zai sa ya kasa burge mai kallo ba, domin ko a ranar farko da aka fara haska fim ɗin, 'yan kallo sun fito suna masu zumuɗi da ikirarin cewa fim ɗin ya burge su. Sannan fim ɗin ya fita a ranar da ta daidai da ranar bikin Diwali, kuma ya yi fitar ta foma gama da fim ɗin jarumi Vijay Thalapathy wato fim ɗin Bigil da kuma fim ɗin Kaithi, inda su ɗin guda biyun suka yi nasara, shi kuma ya faɗi, duk da cewa fim ɗin Action na ɗaya daga cikin fina-finan da ake zumuɗin fitowarsa a daidai wannan lokacin, kuma an ɗora masa fim ɗin Malayalam da kuma fim ɗin Hindu domin fim ɗin ya ƙara karɓuwa a cikin ƙasar Indiya, amma fim ɗin ya faɗi. Furodusan fim ɗin na Action dai ya shigar da jarumi Vishal ƙara, inda ya ce yana buƙatar babban kotun da ke yankin kudancin Indiya wato Madras High Supreme Court ta ƙwato masa da hakkinsa a gurin jarumin, domin ku shine ya ruwa ya tsaki akan cewa yana buƙatar a fitar da sunan fim ɗin da sunan nasa ne, inda kuma hakan ɗin ne ya sa fim ɗin ya faɗi, don haka shi ba zai ɗauki asara ba, inda babbar kotun ta buƙaci cewa jarumi Vishal ya biya diyyar kuɗin fim ɗin da ya aka yi asara. Kamfanin fassara na Algeta da ke juya yaren fina-finan Indiya zuwa yaren Hausa sun fassara fim ɗin Action da suna Kwamushe. Ramas Azare kuke saurara.